Khalifa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Maulana, kun kaddamar, amma da yake ku bayan Allah, saboda hasken zuciyarku, idan kuna kallon mutum kuna magana, sai ku riƙa magana akan kawunan ku, saboda suran ku ne yake maku in'ikasi. Amma har ga Allah ne ban kai duka waɗannan makaman da suke sifantawa ba. Amma tsarkin zuciya da hasken zuciya da safa'inta ita takan sa a riƙa ganin alkhairin kadai da yake cikin sauran mutane, kuma a kau da kai daga abin da yake tattare da su na nakasa. Allah Ubangiji ya kara muku yarda, kuma Allah Ubangiji ya kara tabati a waɗannan ɗakunan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarni da ɗaukaka kalmarsa a cikin su, wanda babu shakka in kana neman inda ake tabbatar da zikirin Allah Subhanahu wa ta'ala, wato in ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a samar da masallatai ba sai dan zikirin Allah da sallah da karatun Qur'ani. In kana ta neman inda wannan ma'anan yake cika, to ba za ka same shi a cike ba sai a irin waɗannan zawiyoyi, wato masallatan da suke zawiyoyi, masallatan da ba koyayyen abu ba ne cewa ba su da aiki sai haddatar da Alƙur'ani da karanta shi bil guduwi wal asal, masallatan da ba su da aiki sai yawan zikirin Allah. Domin a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin sallah zikirin Allah ne. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa la dhikrullahi akbar. Amma duk da haka sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadisi ya ce ya raba zikiri a cikin wannan hadisin da sallah, ya ambaci zikiri daban, sallah daban. Ya ce ba a yi masallatai ba sai dan zikirin Allah, ya kaddamar da zikirin ma. Saboda kaga wannan zikiri ne wanda yake ɗauke da wani ma'ana ƙari akan ma'anan zikirin da yake cikin sallah. Don haka sai ka ɗauka wannan ma'anan bai cika, kamar dai can na hilaqu zikri idan marartum bi riyadil jannati fartahu, sai ka rasa. To amma da yake kowane abu sai lokacin da Allah Subhanahu wataala, sha'anonan Allah ne shi kuma, ka san ana cewa shu'unun yubdiha la shu'unun yabtadiha. Saboda haka kowane abu yana da lokacin da Allah Subhanahu wataala ya kaddara bayyanansa da tabbatansa, kuma babu yanda za a yi ilimin mai ilimi ko hikimar mai hikima ko hankalin mai hankali ko tsoron Allah mai tsoron Allah ma ya kaddamar da abu akan lokacin da Allah Subhanahu wataala ya zaɓe shi. Iyakan abin da zan faɗa wani yan uwa, a mu ci gaba da raya waɗannan ɗakuna da abin da Allah Subhanahu wataala ya umarnin raya su da shi. Mu ci gaba da raya su da zikirin Allah da sallah da karatun Alkur'ani da ilmantar da fannonin ilimi wanda suke duk za su zama dalilin ƙarin kusancinmu da Allah Subhanahu wa ta'ala. Mu ci gaba da riko da abin da magabatanmu suka samu a kai wanda ya dace da Alƙur'ani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kana son ganin Alƙur'ani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace, to kai riko da wanda ya riko da wanda ya riko da haka zuwa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce zaka biye ma kawai sayan littafi a kasuwa ka karanta ko jin wani malami ba tare da ka san daidaituwansa akan hanyar Allah ba, ka ji shi kawai a kaset ka bi shi, ko ka ji shi a social media kawai ka bi shi, to za a je kila in ba a hankali ba a jefa mutum wajen da in ba a hankali ba sai ya fada kofofin ilhadi. Allah Subhanahu wataala ya kare. Yan uwa, mu riko da bayin Allah da suke karantar da mu da halayensu kafin su karantar da mu da ayyukansu. Ina yawan gaya wa yan uwa abin da mahaifiyar al-Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, ta gaya mashi lokacin da zai je ɗaukan karatu farko a makarantar Rabi'atu ibn Abdurrahman. Ta ce ya je wajen Rabi'atu ibn Abdurrahman, amma ya fara koyi da ɗabi'un Rabi'atu ibn Abdurrahman kafin ya koyi da ilimin Rabi'atu ibn Abdurrahman. Saboda haka yan uwa, mu riƙe bayan Allah wanda suke shiryar da mu zuwa ga Allah da halayensu da ɗabi'unsu da ayyukansu. Mu ci gaba da gadin wannan kyawawan ɗabi'u. Addinin Musulunci ba komai ba ne sai kyawawan ɗabi'u, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a aiko shi don komai ba sai don cika su. Mun san kuma idan da abin da ake fatara a wannan zamani, idan da abin da ya kai al'umma ta sami kanta a hali na kakanikayi da ta sami kanta, idan akwai abin da ya haifar da koma bayan al'ummarmu Ba wani abu ba ne sai taɓarɓarewar ɗabi'u, sai lalacewan halaye, sai lalacewan waɗannan makarimul akhlaqin ko rasa su, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimul akhlaqi. So haka yan uwa, mai riko da kyawawan ɗabi'u, mai riko da kyawawan halaye wanda muke koya su kuma kyawawan ɗabi'u. Ɗariƙan nan da kake gani ba wani abu ba ne sai kyawawan ɗabi'u, ba wani abu ba ne ɗariƙa sai kyawawan ɗabi'u. Shi yasa wani bawan Allah an tambaye shi ya tarifin sufanci, ya ce ad-dukhulu fi kulli khuluqin saniyyin wal khuruju min kulli khuluqin daniyyin. Ba komai ba ne sufanci sai shiga cikin dukkan wani hali maɗaukaki, watan hali nagartacce, da fita daga cikin dukkan wani hali kaskantacce, watan munanan halaye. Saboda haka duk wanda kaga ya fi wani, ba ya fi shi fifiko addinin musulunci ba. Ana samun fifiko saboda zaƙin murya ba ne, ko saboda iya kira'a ba ne, ko saboda haddan hadisai ba ne, ko makamantan wannan. Ana samun fifiko ne saboda kyawawan ɗabi'u da bin Allah subhanahu wa ta'ala, da waɗanda kuma abubuwa ne da in za mu kwana muna faɗin ayoyi da hadisai da maganganun magabata wanda suka tabbatar da wannan, ba za mu gama faɗi ba. Abu ne da duk wanda ya sani ya sani, kuma kowa ya san cewa talaucin da ake ciki yanzu a wannan zamanin, wato ba talaucin aljihu ba, talaucin imani da ake ciki, ba komai ne ya haifar da shi ba sai ƙarancin kyawawan ɗabi'u. Kuma ba komai yake haifar da ƙarancin kyawawan ɗabi'u ba sai rashin zama zuwa ga bayan Allah. Idan mutum ya zama mai nizimtan bayan Allah, mai nizimtan majalisan mutanen kirki, mai zama tare da mutanen Allah, to babu shakka zai ɗauki halayensu, domin masana suna cewa man jalasa janasa, wanda ya zauna tare da mutane to zai koma kalansu, ana nan ana nan zai zama irinsu. Don haka yan uwa, mu ci gaba da zama da mutanen kirki, mu ci gaba da zama da mutanen Allah, za mu zama mutanen Allah. Mu ci gaba da ammara, wato raya lokutanmu da ayyukan alkhairi da zikirin Allah da isar da amfani zuwa ga bayan Allah. Mafi ƙarancin abin da za mu samu shine albarkar rayuwa da albarkar zuriya. Mafi ƙarancin abin da Allah zai saka, mafi girman kuma sai a lahira, mafi girman kuma sai a lahira. Wannan zawiyar da muke gani mai albarka, ga khalifa ya zo tare da mu ya zauna, ba komai ya faru ba. Wanda ya assasa zawiyar kuma haka dukkan zawiyoyi, bai kai mu sa riga mai kyau ba, bai kai mu kwanciya a gado mai tsada ba, bai kai mu shiga mota mai tsada ba. Wasu su ma kila ba su ma shiga motar ba, wato amma kuma sai ka ga bayan su. Shekaran jiya kwanan nan muke magana da wasu yan uwa, Shehu Tijjani Usman, Allah ya kara masa yarda, yana maganar rihlat ɗinsa, yana faɗin cewa ya je tasha ya tsaya, an zauna ana jiran mota, a ga an ɗauki tsawon lokaci an yi mota bata ci gaba. Shehu Tijjani Usman, ana magana ana jiran motar haya, babu ma motar da za a shiga. Amma ka duba albarka, me ya haifar da haka? An riƙe Allah, an riƙe Allah. Mutum nawa ne a tajirai a cikin rayuwarsa wanda aka faɗi sunan sai ka ce a Kano aka yi su, ko a Daura, ko a Morocco, ko a Misra, baka ma san an yi su ba. A dalili kawai sun riƙe Allah, sun tsaya tare da Allah. Da haka yi kuwa, don Allah mu riƙe Allah, mu tsaya tare da mutanen Allah, mu zama nagartattun mutane. Abinda addinin musulunci yake nema da gare ka kadai, ka shaida la ilaha illallah, ka zama nagartacce, Muhammadu Rasulullah, wanda ka zama musulmi nagartacce. Duk wani abu ƙari akan wannan ƙari. Abinda ake nema, ka zama musulmi nagartacce, ba ka cutan kowa ba, kowa ya aminci daga cutarwanka. Kai hannunka bai tafi zuwa ga wani don cutarwa ba, kuma duk wani abu da zaka samu ba wannan, to ka tabbatar mutumin nan makomansa mummuna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan aka sami wannan, an samu komai. Shehu radiyallahu anhu, abin da zan karasa magana da shi, yana faɗi cewa idan ka zama ka kyautata wa dukkan halitta, ka kyautata wa dukkan halitta, amma sai ka manta da wani ɗan tsako, ka munanta mashi, to baka haƙƙaƙa makamin ihsani ba, baka haƙƙaƙa makamin ihsani ba. Saboda ka yanka makamin ihsani kuma shi ne ɗariƙa. In an ce ihsani, ana nufin ɗariƙa a wajen malaman istilahi. Wato ihsanin nan da ake faɗi, an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, malaman masana gaba ɗaya sun yi gamayya a cewa ana nufin da shi ɗariƙa. To baka zama ɗan ɗariƙa ba wai kawai saboda an Haife ka gidan ɗariƙa ko saboda sa tasbaha a wuya ko tara gashi ko wasu ko sanya faston shehu a mota da mashin da gida, duk ba shi ba ne. Da ake nema karɓar ahadin ɗariƙa da dawwama akan wannan ahadin da kuma a ga alamomin ahadin. In ka karɓi ahadin ɗariƙa kana riƙe da shi amma babu alamomin, to alaman baka karɓa ba ne. Alaman baka karɓa ba ne. Ka karɓa a zahiri amma hadara bata karɓe ka ba a hakika. Malamai ba suna cewa idan ka je aikin hajji, in ka dawo, alaman a ce ka sami hajjan mabruran shine idan kafin ka je kana wani laifi na saban Allah, to alaman hajjin ka hajjan mabruran ne shine in ka dawo a ga ka daina wannan abu. Alaman mutumin da ya hajji karɓaɓɓiya, hajjinsa karɓaɓɓiya, to shine in ya dawo daga hajji sai a ga abin da yake yi da mara kyau ya bari. To alaman in ka karɓi ahadin ɗarika cewa da gaske ka shiga cikin ahadin shine a ga hasken ahadin a tattare da kai, a ga hasken shiryan a tattare da kai, a ganka mutumin kirki, mutumin Allah, ina ka fito lamarin Allah, ina za ka lamarin Allah, baka cutar da kowa, baka da aboki sai abokin zikirin Allah, baka da aiki sai aikin ambaton Allah da aikin isar da alkhairi zuwa ga bayan Allah. To idan ka zama haka, to da gaske kai ɗan ɗariƙa ne. Idan baka zama haka, to muna fata ka zama ɗan ɗariƙa. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake gaya mana a cikin sananniyar risalar nan tasa ko risalatul mutaqi da yake cewa abin da kuka faɗa cewa almajiri na taska ne wanda yake kunshe da ya cika da ko salka ce da ta cika da sirrorin halarora guda biyar, ya ce ya haka ne. Ya ce amma ina almajirin nawa a cikin ku? Watan almajirin suna daban, almajirin haƙiƙa daban. Wato cikakken almajiri, dai yanzu an ce haƙiƙa sai an yi tarihin abin da ake yi. Cikakken almajiri na gaskiya daban, na suna daban. Ko kamar yadda shehu yake faɗi, inna lil maddati unasan wa lil ma'na akhari. To haka da Allah ku zama mutanen ma'ana ba mutanen madda ba, ku zama almajirai na gaskiya ba almajirai na da'awa ba, ku zama matafiya cikin Allah da gaske ba masu wasa ba. Wasa yayi yawa. Shehu yana gaya mana a yana su khallul hasla waqtu Muhammad. Ya ku mutane, ku dakatar da wasa haka nan, ku dakatar da shiririta, ku bi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. In ba haka ba, to shehu ya ce shi ma ba shi dama ai ba za ka haɗa hanya, dan shehu yana can wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka in baka ga hanyar wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, dama ba ka ba gamuwa da shehu. Allah ubangiji ya taimake mu, Allah ya kare su. Ya nasa lokacin sallah ne, a mun riga mun yi sallah, amma ko ne yake lokacin na yau can insha Allah yana shiga yana da ragowa, ana ibradi a wannan yanayi na zafi, amma duk da haka dai ba za mu tsawaita ba. Insha Allah za mu haɗu a can za mu yi magana da wazifa an jima bismillah, kuma mu ci gaba da gaisawa. Allah ya kara yarda. Allah subhanahu wa ta'ala.